Batuntunin ƙarshen zamani na ƙara yawaita, abinda baka taɓa zato ba kana iya ji ya faru a wannan duniyar a wannan lokacin. Wannan hoton da kuke gani ɗazu ne na ci karo wani ya yi rubutu cewa labari ne tabbatacce kuma za su kawo bidiyo cikin abin da ya shafi wannan labari. Wannan jariri da kuke gani a hannu wata mata ce aka kama wacce ake kawo mata renon jarirai duk bayan sati 2 a karɓa, daidai da yadda ya ba da labarin ya kuma yi alkawarin kawo tushen labarin a nan gaba a cikin bidiyo. Wannan mata an gano ne ta hanyar wata mata ta zo sayayya gidan ko wata budurwa da ta zo sayayyan gyaɗa gidan. A ƙarshe dai ta ga jariri a cikin gidan ta kuma sanar da mijinta. Bayan ita wannan matar bata haihu ba, ba ma haihuwa take ba. Bayan ta samu dama labarin cewa ana kawo mata jarirai ana karɓa duk sati, aka haɗa kai da jami'an tsaro aka kama ita wannan mata. Ƙarshe dai bata wahalar da hukuma ba, ta tabbatar da cewa ko waɗanda suke kawo mata wannan jariri duk sati in an kawo mata jarirai ta na jariri yau sati zuwa kwanaki 14 za a zo a karɓi wannan jariri a bata naira 250,000. Ba shakka wannan labari ne mai tada hankali, kuma wannan yana fasara cewa waɗannan jarirai ana safarar su ne. Na ɗaya dai, daga ina ake samu waɗannan jariran? Shin irin waɗanda ake satowa ne ko irin waɗanda ake zuwa ana kama wasu mata ko kuma a siyi wasu mata a safarar su a je a riƙa lalata da su, idan sun haifi a musu ciki, in sun haifi jaririn a ɗauka? Shin an ɗauka wani guri ake zuwa a sayar da su domin renon su su tashi a wani yanayi da za a yaƙi addini da su, kamar yadda ake zargin yaran da ake sacewa a arewacin Najeriya ana yin kudu da su, manufar kenan, ko ko a yankawa ake ana tsafi da su? Ba shakka wannan shine abu mafi kusa da aka fi zargi cewa matsafa ne da suke ainihin kama mutane, suke sato jariran mutane, ƙarshe su yi tsafi da su. Idan haka ne ko wannan mata ba shakka ta jefa kanta a cikin bala'i na duniya da na ranar lahira. Allah ya muku rahama. Haka al'ummar mu suka lalace, za su iya yin komai saboda kuɗi. Labari na biyu, kutsawa 'yan bindiga jihar Kano a ƙaramar hukumar Shanono a wani ƙauye inda suka kwashe shanu. An zargi cewa sun kwashe shanu kimanin guda 500 tare da kashe mutum ɗaya. Kamar yadda labari na uku zai biyo bayansa, wani mutum da ya auri wata mace, bayan ya aure ta, yarinya ce ya aura, bayan ya gama duk wani bincike ya gamsu da cewa tana da tarbiyya a nasa binciken, sai dai bayan auren da ɗan lokaci sai gashi tana da juna biyu. Ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen bin matakin shari'a, amma kuma iyayenta sun fi ƙarfin shi, kamar da suka lashe takobin duk inda zai je bai sai kara da su ba. Bari mu saurari waɗannan labarai a jere ɗaya bayan ɗaya.
Ya ce sun shigo santar Abuja. Daga santar Abuja sai suka biyo burtali haka suka shigo wani wata unguwa haka ta Fulani da ake ce mata Filipe. To daga nan da suka zo daga nan suka kwashi shanayen mutane da sauya, sai suka hau kan birji suka koma kan burtali wajen wata 'yar kasuwa da ake ce mata 'yan lamba. To daga 'yan lamba daga nan kuma suka ƙara ɗaukar burtali sai suka nufi wata unguwa can da ake ce mata unguwar tudu. To shi wani da aka harbe a nan 'yan lamba ɗin ya zo zai wuce a mashin, a nan suka harbe shi. Da suka harbe shi kuma Allah bai ma sa ya faɗa a nan ba, sai da ya ƙara so hannun wani guri da ake wata guri wata unguwa da ake cewa Fafawa a Gerawa kai, a nan ya faɗi.
Na'am.
To shine daga baya aka kira wa aka ce ai bayan ma duk mun samu labarin zuwan nasu, amma dai lokacin labarin mutuwar tashi bata zo ba. Daga baya suka kira wa wanda suka tsaya kan gawa suka ce ai Allah ya wa Lado rasuwa.
To an ce kamar sun kora shanu.
Sun kora shanaye da yawa ko ƙwarai.
Na mutane.
Na mutane ƙwarai ma kuwa.
To misali a kiyasi za su kai kamar nawa yadda ake bayyanawa?
To a gaskiya har yanzu babu cikakken adadin shanayen da suka tafi da su.
To amma misali a ta ɓangaren an ce sun fasa shagon waya sun ɗauki wayoyi.
Eh.
Misali a ina ne abin ya faru wannan?
Shi wannan wuri da suka ɗiba a unguwar da na ce maka santar Abuja, inda suka zo suka ɗibi shanu kwanakin baya.
Na'am.
To nan ne suka zo, da suka zo ba su ɗebi shanun ba yanzu tunda sun san sun kwashe shanayen. Ne suka buɗe shagon suka ɓace ƙofar ma suka kwashe wayoyin mai cajin. Daga nan ina suka gaba.
To misali a zaton ku daga ina suka shigo?
A daga Katsina suke haurowa mana.
An ce sun shigo da yawa akan mashina, ya kaji misali kamar sunan suka shigo?
An ce akalla a mashin zai kai 25.
Kuma kowanne da bindiga?
Goyon uku uku kuma kowanne da bindiga.
To misali wani irin yanayi al'umma suke ciki a halin yanzu?
To gaskiya muna cikin firgici da tashin hankali. Allah sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To babu wani tallafi da jami'an tsaro suka kawo?
To jami'an tsaro lokacin da za su zo, lokacin suka zo, lokacin su sun ma tafi. Kuma jami'an tsaron ko da sun zo, gaskiya mutanen kan sun fi ƙarfin su, tunda kayan aikin da jami'an su su ba su da shi. Kuma su jami'an tsaron ma wannan muke da sunan ba yawa gare su ba. Duka mutum shida ne. Kaga mutum shida ya zai iya tunkari mashin 25 goyon uku uku, ai ba zai yiwu ba.
Yanzu kuwa sai batun koken wani bawan Allah mai suna Ɗahir Yakubu, wanda ya kukan cewa an doshi shekara 3 kenan yana ta gararan ba a wani al'amari da ya kira in dai duniya da gaskiya ya kamata a saurari kokensa tare kuma da bi masa haƙƙinsa. Ɗahir Yakubu mai matsakaicin shekaru ya bayyana cewa a cikin shekarar 2023 suka yi aure da wata matashiya da ya aure ta, bayan a cewarsa ya ɗauki tsawon lokaci yana bibiya tare da gudanar da bincike na haƙiƙa kamar yadda addinin musulunci ya sharɗanta kafin shiga duk wani al'amari na aure, wanda kuma a cewarsa daga abin da ido da kuma kunne ya ji shi dai ya gamsu da yanayin tarbiyyarta. Aka kuma yi duk wani abu da addini ya sharɗanta har ma al'ada daga bisani ta raba a jiki. To amma a ce wasa bayan amarya ta tare mako guda da tarewarta ya fara ganin wasu baƙin al'amura da a ce wasa ƙarshe dai ya shiga tsaka mai wuya. Ya ci gaba da cewa mako guda da kawo amarya, amarya ta fara laulayi. To amma dai a ce wasa saboda yanayin jiki da jini har ga Allah a lokacin bai kawo komai a ransa ba. To amma bayan ya fara ankarar da magabatanta cewa mako guda fa gashi amarya babu lafiya. Ɗaya daga magabatanta ta shaida masa cewa ai babu komai, yan lalura lalura ne na yau da gobe, kuma ai ko babu komai sha'anin bakunci ma irin na mata ai amarya ta yi laulayi. To amma dai ina ya Allah babu ya Allah, kwanaki 3 da fara laulayin amarya aka ɗauke ta sai asibiti. To sai dai kallo fa ya koma sama wai da shaho ya ɗauki giwa. A cewar Ɗahir Yakubu, gwaje-gwaje na likitoci a asibitin ƙwararru na Murtala da ke nan Kano aka shaida masa cewa amarya fa ɗauke take da juna biyu na makonni 5 har da kwanaki 5 a wancan lokaci. Wani al'amari da a cewarsa tun yana tsaye a cikin ofishin likita ga sanyi na dukansa ta ko'ina bai ankara ba sai ji yayi gumi ya jike shi sharkaf, abin da a cewarsa ya shiga rudani da damuwa har ta kai ga ya ankarar da magabatanta. To amma dai a wancan lokaci a cewarsa an gwaggwama numfashi iri-iri wanda har ta kai ga an tutsiye amarya a gaban iyayenta da kuma mijin nata tare da ɗauko zance tun daga tushe har dai aka iya gano inda matsalar ta faru, wanda a cewarsa da bakinta amarya a gaban iyayen nata ta tabbatar da cewa ai wani matashi ne can a makwabtansu abin da ya faru ya faru tsakaninsu, al'amarin da har ta kai ga ba ankara ba sai bayan da aka yi aure aka gano cewa amarya fa ta haɗi wake. Al'amari dai tamkar a samu sulhu a cewarsa har ta kai ga an gurfana a kotu, wanda kuma hakan ta samo asali ne sakamakon jan rai da kuma rarraba maganganu da ya zargin cewa iyayen ita waccan yarinya sun masa, bayan da ƙarshe dai a cewarsa ya yanke hukuncin cewa ba zai iya ci gaba da zama da ita ba. Duk ko da cewa mai sauraro idan ne maka zancen mata mu koma baya tsawon wannan mako guda kafin ta kai ga a gano halin da amarya ke ciki ba fa ta taɓa yadda da shi ba. Sai dai ya bayyana cewa tsawon shekaru 2 nan ana ta fama a kotu har ta kai ga alkali a kotun shari'ar musulunci ta filin hoki ya ayyana korar karar ma baki ɗaya bisa da awar cewa wai ai tun da fari ba shigar da karar yadda ya kamata ba. Ya kuma sake ɗaukaka ƙara zuwa wata kotun daban, ita ma dai ta shari'ar musuluncin, nan ma dai hakan ta sake faruwa, ƙarshe korar karar akai. Al'amarin da ya sanya shi ke cewar ko dai hakan na da alaka da irin furucin da magabatan ita wannan yarinya suka dinga yi masa cewa ai duk kotun da zai je a jihar Kano su ne garin nan, kuma babu abin da zai faru, aure dai tun da an riga an yi ba za su yi mi'ara koma baya ba, ko dai ya karɓa amarya a haka ko kuma dai a hakan za a ci gaba da tafiya. Wani al'amari da ya ce bai ga dalilin da bai ci nanin ba, nanin za ta laƙume shi. A don haka ne ma a halin yanzu ma duk da yau ɗin nan Litinin alƙalin waccan kotu ta 'yan awaki ya kori ƙarar da gabanta, amma dai shi da lauyoyinsa sun sake ɗaukaka ƙara domin dai neman haƙƙinsa. Sai dai dangane da jin ba'asi na tuntuɓi shi mahaifin Nusaiba Malam Sha'aibu mazaunin unguwar ta Darmanawa Jambulo a dangane da koken sirikin nasa da ya batun cewa tun bayan abin da ya faru ya faru da irin lullubin birin da ya koken cewa an yi masa tun a lokacin da ya auri 'yar tasa, wanda kuma ga shi al'amarin har ya kai ga kotu. To amma dai a cewarsa sirikin nasa ne yake yin duk abin da yake yi wajen lalata shari'ar, duk kuwa da cewar a yau gashi ma kotun ta sake korar shari'ar, duk da cewa a wancan lokaci likitoci sun yi duk irin bayanai da kuma tasa-tasan da ya kamata a yi sun yi tare kuma da bada takardu a likitance, amma daga bisani ta tabbata iyayen ita wannan yarinya har sun yi gaba gadi wajen zubar da wancan juna biyu bayan da a gaban kowa ta tabbatar musu da cewa mai faruwa ta faru.
Sai dai ya bayyana cewa babban abin da ya kasa ganewa shine gashi dai ita wannan yarinya ta tabbatar da cewa wancan makoci nasu shine ya haike mata a gaban kowa har da magabatan nata. To amma ko kaɗan iyayen nata ba su damu da cewa a ɗauki wani mataki na shari'a akan shi wancan mutum ba. Mahaifin yarinyar ya musu an haƙura da aure su dawo su karɓi kayan lefe. Karɓar kayan lefen da shekara 2 kenan ana ta fama, domin kuwa ko komawar ƙarshe ma da suka yi wanda aka wakilta ya shaida musu cewar kayan lefe fa ba za su bayar ba, idan kuma yana da irin matakin da zai ɗauka ya je ya ɗauka. Sai dai dangane da waɗannan zarge-zarge na tuntuɓi mahaifin ita Nusaiba Malam Shu'aibu Darmanawa Jambulo, inda ya shaida min cewa lallai kam tsakanin ‘yarsa da Ɗahir Yakubu an yi, amma ba duk abubuwan da shi sirikin yake faɗa ko kaɗan ba shi da masaniya akan haka. Sai dai da na ƙara tambayarsa dangane da ƙarin zarge-zargen da shi sirikin nasa yake yi, ya bayyana cewa ko da batun ƙara kotu ba shi ya kai sirikin nasa ba, sirikin ne ya kai shi. A don haka ne ma shi a cewarsa ba shi da ko kalma ɗaya da zai tofa, tunda dai a kalaman bakinsa aure ba wai a gidan rediyo aka yi ba.
To Allah muku rahama, irin waɗannan labaran sukan saka damuwa a cikin zuciya, sukan sa ɗan adam ya ƙarar da yininsa cikin takaici da ban haushi. A wani lokacin ma irin waɗannan labaran sukan sa mutum ya ji duniya ta gundure shi ta ishe shi. Kai fa irin waɗannan labaran sun kusa su kawo lokacin da mutum zai ga na kabari ya ce ina ma ni ne a ciki. Ba shakka duk mutumin da Allah ya azurta da imani, ya azurta da tsoron Allah, ya rayu akan da'a, idan har ya da imani ya bar wannan duniya, ya huta daga irin waɗannan matsaloli da makamantansu waɗanda suke bata ran masu imani da masu san ayi adalci. Duka tushen waɗannan matsalolin sun samo asali ne daga ƙin zartar da hukunci da ƙyale 'yan iska azzalumai waɗanda suke shan jinanan mutane su ci gaba da cin karensu ba babbaka. Haka turawan yamma suke so ƙasar ta ci gaba da tafiya, kuma suna amfani ne da wato yanayin wato shugabanci mara kyau da muke fama da shi da rashin kishi na 'yan siyasar mu da jagororinmu. Da wannan suke amfani wajen ƙaƙaba mana irin waɗannan fitintunun waɗanda ƙasar mahaukata ma ba za su karɓe ta ba, balle ƙasar masu hankali. Sai gashi hakan ya samu gindin zama a Najeriya.